Hausa na BBC ke magana akan mita 11 da 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke muku barka da warhaka a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar. To a cikin shirin za ku ji cewa mutum 62 ne suka rasa rayukansu sanadin ambaliyar ruwan da ta afkawa Valencia da ke ƙasar Spaniya. A Najeriya, yayin da rahotanni daga jihar Niger ke cewa 'yan bindiga sun mamaye ɗaya daga cikin manyan sansanonin sojin ƙasar da ke Nagwamatse. Majalisar Wakilan ƙasar ta gabatar da wani ƙuduri da ya nemi a ayyana dokar ta ɓaci kan tsaro a yankin.
Akwai 'yan bindiga wanda suke amfani da wannan daji a matsayin maɓoya, wanda ana zaton ma suna da camp camp nasu, saboda dajin na da girma ƙwarai da gaske.
A jamhuriyar Nijar kuwa, 'yan ƙasar mazauna ƙasashen ƙetare ne suka yi kira ga gwamnatin mulkin soji akan ta yi afuwa ga sojoji da 'yan siyasa da ake tsare da su a cikin ƙasar.
Akwai waɗanda ma doka da kanta ta nuna cewa ba sa da laihi sam sam sam, kuma har yanzu ake ci gaba da riƙe su. Kuma akwai waɗanda cikinsu ma ba a ma san me yasa an ka kama su ba, ba a ma san wani laihi ne sun kai ba.
Akwai kuma bayanin da Majalisar Mai Martaba Sarkin Musulmi ta yi inda ta musanta jita-jitar da ake yadawa game da shi. Amma yanzu ga Aisha Sharif Babba da labaran duniya.
Firaministan Spaniya ya yi alƙawarin yin duk mai yiwuwa wajen taimakawa mutanen da ambaliyar ruwa ta shafa a kusa da Valencia, wanda ya yi sanadin mutuwar aƙalla mutum 62. Pedro Sanchez ya ce ba za a yi watsi da waɗanda wannan ibtila'i ya afkawa ba, sannan kuma za a sake gina musu matsugunai. Ambaliyar ruwan ta shafi gwamman mutane da dama a kusa da Valencia da kuma sauran yankunan da ke gabashin ƙasar. Wasu hotunan bidiyo sun nuna yadda ruwa ya shafa garuruwa da dama, yayin da a ɓangare guda kuma ana ganin ababen hawa na yawo a kan ruwan. Da take jawabi a wajen taron manema labarai a Brussels, shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce.
What we are seeing is devastating. Entire villages
Ta ce abin da muke gani abin tashin hankali ne. Gabaki ɗayan ƙauyuka turɓaya ta rufe su. Mutane na neman mafaka akan bishiyoyi da kuma motoci saboda ruwa ya shafe ko'ina. Ga kuma mutane da dama sun rasa ransu sakamakon ambaliyar. A don haka muna jajantawa iyalai da 'yan uwan waɗanda wannan iftila'i ya afkawa. Dubban mutane ne ke tsere birnin Baalbek da ke gabashin Lebanon yayin da bayan da Isra'ila ta yi gargaɗi akan kwashe mutane a wajen. Rundunar sojin Isra'ila ta shaidawa mazauna wajen da kuma waɗanda ke zaune a ƙauyukan da ke zagayen birnin cewa suna shirin ƙaddamar da hare-hare akan 'yan Hezbollah a yankin. Rahotanni sun ce hanyar fita daga birnin ta cika makil da ababen hawan da suka kwashi mutane don barin garin. Baalbek, wanda a gari ne da Hezbollah ke da ƙarfi a can, sannan kuma gari ne da ke da fitattun wuraren ibada na zamanin mulkin Romawa, kuma an ware shi a matsayin wuraren tarihi na duniya da ke ƙarƙashin hukumar UNESCO. Fiye da mutum miliyan 1 a Lebanon sun rasa muhallansu sakamakon faɗan da Isra'ila ke yi da Hezbollah. Yayin da ya rage ƙasa da mako guda kafin zaɓen Amurka, Shugaba Biden na fuskantar suka da caccaka bayan da ya yi wasu kalamai na bayan wato na bayyana magoya bayan Donald Trump a matsayin shara a lokacin da yake tattaunawa ta Zoom a wajen wani taro da masu zaɓe. Mr. Biden ya musanta cewa kalaman nasa na nufin da magoya bayan Trump yake, yana mai cewa da wani mai barkwanci yake wanda ya wasu kalamai a wajen yaƙin neman zaɓen Trump a Puerto Rico.
As Kamala Harris was addressing a huge crowd outside the White House.
Wakiliyar BBC ta ce a yayin da Kamala Harris take jawabi ga wani taron mutane da yawa a wajen fadar gwamnatin Amurka, ta bayyana Trump a matsayin ɗan kama karya da ke son mayar da mutane fursunoni. 'Yan jam'iyyar Republican dai sun bayyana fushi ga kalaman Mr. Biden ɗin, inda mai magana da yawun ofishin yaƙin neman zaɓen Trump ya ce Joe Biden da Kamala Harris sun raina miliyoyin Amurkawan da ke goyon bayan Trump. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ofishin mai shigar da kara na gwamnati a Georgia ya yi sammacin shugaban da ke goyon bayan tarayyar Turai domin jin bahasinta akan zarge-zargen da ake na tafka magudi a zaɓen ranar Asabar. Firaministan ƙasar, wanda yake mafarkin sake komawa kan mulki, ya ce idan har Salome Zourabichvili ta gaza amsa gayyatar da ake mata a gobe Alhamis, to hakan manuniya ce cewa ba ta da wata shaida akan abin da ake zargi. 'Yan adawa ƙasar dai na kiran da kada ta je, tunda suna ganin kamar mai shigar da ƙarar ba shi da gaskiya.
Shugabar shirin samar da abinci na duniya ta yi gargaɗin cewa Sudan za ta fuskanci mummunan yanayi na jin kai idan har ba a ci mai yarjejeniyar tsagaita wuta a tsakanin ɓangarorin da ke rikici da juna a ƙasar ba. Da take jawabi bayan ziyarar da ta kai Port Sudan, Cindy McCain ta shaida wa BBC cewa miliyoyin mutane za su iya mutuwa saboda yunwa.
Already half of Sudan's population is reported to be food insecure.
Wakiliyar BBC ta ce tuni dama rahotanni suka ce rabin al'ummar Sudan na fama da rashin abinci, sannan kuma ƙungiyoyin agaji kamar shirin samar da abinci na duniya sun jima suna ta faɗi tashin ganin yadda za su kai ga mutanen don kai musu ɗauki. Ms. McCain ta buƙaci mahukunta da su buɗe iyakoki ta yadda za a iya shiga da kayan agajin da ake buƙata a ƙasar. Ta kuma bayyana damuwa akan yiwuwar rufe babbar iyakar yammacin Sudan ɗin a wata mai zuwa, tana mai cewa yin hakan wata babbar masifa ce. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Aisha Sharif Baffa wadda ta karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu fara ne a Spaniya, inda Prime Minister ƙasar Pedro Sanchez ya alkawarin amfani da duk hanyoyin da ake da su don taimakawa waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a kusa da Valencia, wadda ta yi sanadin mutuwar mutane akalla 62. Mr. Sanchez ya ce ba za a yi watsi da waɗanda suka sha wahala ba, kuma za a sake gina musu gidajensu. Kawo yanzu akwai mutane da dama da suka ɓace kusa da Valencia da sauran yankunan da ke gabashin Spaniyar. Ga rahoton Zulaiha Abubakar Kibiya.
Mahukunta a gabashin Sifaniya sun ce mutane 51 sun mutu yayin da gwammai suka yi ɓatan dabo sakamakon ambaliyar ruwa a yankunan birnin Valencia. Sojoji sun bayyana yadda suka taimaka wajen kwashe mutane daga wasu garuruwa huɗu a cikin dare. Bidiyon da aka wallafa a intanet ya nuna yadda motoci suke yawo a saman ruwa da kuma yadda mutane suka makale a kan bishiyoyi da rufin gidaje domin kaucewa ruwa ya awon gaba da su. Hukumar kula da yanayi ta Sifaniya ta ce garin Shiva da ke yankin Valencia ya fuskanci ruwan saman sama da shekara guda cikin sa'o'i 8. An kuma sami rahoton ɓacewar mutane shida a kudanci. Mazauna yankunan sun fuskanci tashin hankali.
Horrible, a mí me ha tenido que sacar del coche la Guardia Civil.
Dakarun tsaro na Gadiya ne suka ciro ni daga mota.
Y ha sido horrible.
Muna ƙoƙarin komawa gida cikin tashin hankali.
Pues impotencia, tristeza, rabia,
Ba yadda za mu yi. Ga takaici, ga halaka muna gani.
Muy desagradable, una situación muy difícil.
Yanayi ne mai matuƙar tayar da hankali. A wani jawabi da ya yi ta gidan talabijin, Firaminista Pedro Sanchez ya ce gwamnatinsa za ta taimaka wa mutane a yankunan da ambaliyar ruwan ta shafa.
Lots of people suffering and people facing
Mutane da dama na cikin wahala da fuskantar halin rashin tabbas. To amma za mu taimaka musu, za mu tabbatar duka waɗannan mutanen sun koma rayuwa a gidajensu. Ga garuruwa da biranen da abin ya shafa, ina shaida muku cewa idan muka haɗa kai komai zai dawo.
To the towns and cities that have been affected by this, I'm just saying the same. United, we are going.
Biranenku da filayenku da gadojinku.
Spain is behind you.
Sifaniya na bayanku.
Ba a gano gwamman mutanen da suka ɓace a kusa da Valencia da sauran yankunan gabashin Sifaniya ba. An dai ci gaba da aikin ceton har cikin dare.
Rahoton Zulaiha Abubakar Kibiya kenan. To rahotanni daga jihar Niger da ke arewacin Najeriya sun ce 'yan bindiga sun kafa sansanoni a wasu sassa na ɗaya daga cikin manyan sansanonin horar da sojojin ƙasar da ke Kwantagora. Wasu 'yan majalisar dokokin jihar ne suka sanar da haka a jiya bayan da aka gabatar da wani ƙuduri a majalisar dokokin jihar da ya nemi a ayyana dokar ta ɓaci kan matsalar tsaro a yankin. Honorable Sani Idris ɗan majalisar jiha ne da ke wakiltar ƙaramar hukumar Tafa, kuma ya yi wato Buhari Muhammad Fage ƙarin bayani.
Camp da ake kira na Gwamatse Training Camp wanda ke Kwantagora, wadda ya ɗibi daji mai girma tun daga ƙaramar hukumar Kwantagora har ya shiga cikin ƙaramar hukumar Mariga. Cewa gwamnati ta sa baki saboda sojoji su ba manoma dama su shiga dazuzzukan nan suna noma, zai rage matsalar da ake samu a wurin yanzu. Don matsalar ita ce akwai 'yan bindiga wanda suke amfani da wannan daji a matsayin maɓoya, wanda ana zaton ma suna da camp camp nasu, saboda dajin na da girma ƙwarai da gaske. Don manoma na harkan noma a wurin, wato ana iya samun sauƙi na wannan abin da ya shafi tsaro. Sai majalisa tema wato buƙatar da ya gabatar gyara.
Kowane lokaci tunanin rayuwar al'umma shi ke gaba da neman abinci kanshi. To saboda haka tunda yanzu akwai tunanin cewa 'yan bindiga na nan a baje a dajin nan, majalisa ta ce kudirin da ya kamata a yi magana da gwamnatin jihar Niger ta sa baki wurin magana da su sojoji wanda suke da mallakin wannan training camp, wanda shi nan ne wannan babban daji yake, su yi amfani da damansu domin tabbatar da cewa sun ƙara ƙaimi wurin koran waɗannan 'yan bindiga daga cikin dajin.
Ban sani ba ko ka san irin girman matsalar tsaro a wannan yankin na Kontagora?
Ai wannan yana ɗaya daga cikin yankuna dama wanda wannan abubuwan na musamman ƙaramar hukumar Mariga na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi wadda harkan tsaro ke addabansu a yanki na Zone C, wanda shine sashin da suke ga wannan ƙaramar hukuma kusan ita ce ke kan gaba wanda wannan harka na tsaro ke addaba, saboda dazuzzuka da suke da dazuzzuka wanda suka hada da wasu jihohi irin su Kebbi, shine shiga har Zamfara, sannan ya ƙara gaba. To shi yasa kaga majalisa kuma take tsoro saboda wannan yanayin da dama an san da shi yana ƙasa.
An ce kamar ana so a maida, ana so a ayyana matsalar tsaro a matsayin ta ɓaci a wannan yankin. Menene ƙarin bayani game da haka?
Ya ƙoƙarin da ake, kowa ya san cewa gwamnatin jihar Niger kullum a tsaye take akan abin da ya shafi harkar tsaro. Ƙoƙarin da ake shine a tabbatar da cewa dai an ɗauki matakai gamsassu wadda jama'a za su samu natsuwa, wanda kusan kashi makaso mafi yawa cikin al'ummarmu sana'arsu bata wuce noma da kiwo ba. To kuma kaga harkar noma da kiwo, in akwai wannan harka na tsaro a dazuzzukan mu, kaga ba yanda za a yi manoma ko makiyaya su samu walwala. Shi yasa kaga gwamnati ke ɗaukan matakai kwarara domin tabbatar da cewa an samu, wato an yi abin da ya dace. A duk da cewa akwai matakai da ake ɗauka wanda zai wahala a riƙa gabatar da su ga 'yan jaridu, tun da abu ne wanda ya shafi harkar tsaro.
Honorable Sani Idris, ɗan majalisar jihar Niger. To har ila yau a Najeriya, majalisar mai martaba sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ta musanta jita-jitar da ake yadawa game da shi. Ɗaya daga cikin manyan 'yan majalisar sarkin musulmin, wato Sa'in Kilgori, Dr. Muhammadu Jabbi Kilgori, ya ce labaran da ke cewa sarkin ya rasu ƙarya ne tsagwaranta. A jiya ne dai wasu bayanai suka riƙa yawo suna cewa ya rasu a wani asibiti da ke London. Ga dai ƙarin bayanin da yawa Haruna Shehu Tangaza.
To abin da za mu ce ba gaskiya ba ne, kuma mai alharma yana nan lafiya lau, kuma lokacin da ma aka saki wannan saƙo na ɓatanci cikin yanar gizo, yana Kaduna yana halartar taron gwamnonin Arewa na haɗaka da sarakuna. Kuma daga nan ya ci gaba da tafiyar da al'amuran da ya sawo gaba har bisa ga jiya da muka zo na Abuja, kuma yau yana da wani aiki na musamman da zai yi a fadar shugaban ƙasa, wanda shi ma ya shafi duka gwamnonin Najeriya haɗin kai da sarakuna. Don hakan ga yana nan, babu wani abu da ya shafi irin wannan magana da suka yi, wannan ɓatanci, wannan saƙo da suka faɗi wanda yake baya da muhim tasiri kuma ba abin alheri ba ne ga duk wani mahaluki shi wannan fata ga mutum bisa ga ƙarya, bisa ga rashin samun sahihin bayani ko abu ko wannan abu.
To yawanci akan danganta irin wannan jita-jita ta cikawa ga shugabannin da ke fama da jinya. Yanzu ya yanayin lafiyar shi mai alfarma sarkin musulmi take?
Mu a sanayyar alfarma sarkin musulmi lafiya ƙalau yake, katakau yake, bai da wani rashin lafiya ko alama wani rashin lafiya, kuma yana tafiyar da al'amuran shi yadda ya saba, babu wani abu da ya nuna shi na cikin wani rashin lafiya ko jin jiki.
To kamar kawo yanzu ko kun san inda wannan jita-jita ta samo asali?
Wallahi ba mu da masaniya ko alama, abin ya ɗauke mu bisa ga rashin sani, ya ba mu mamaki ƙwarai-ƙwarai da gaske, ya nuna mana cewa akwai waɗanda ba su da kishi, waɗanda ke hassada ko waɗanda ke nuna yadda za su yi su kawo wani abu da baya da daɗi a cikin wannan ƙasa tamu. Domin duk abin da ya shafi alfarma sarkin musulmi ya shafi al'ummar musulmi kuma ya shafi wannan ƙasa tamu.
Mai martaba Sa'in Kilgori kenan, Dr. Muhammadu Jabbi Kilgori, dan majalisar mai martaba sarkin musulmi a Najeriya. Ta wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta umarci babban bankin Najeriya da ya dakatar da ba gwamnatin jihar Rivers kudadenta na wata-wata, kasancewar yadda gwamnati ke kashe su ya saba wa doka. Kotun ta yanke hukuncin cewa ba za a ba da kuɗaɗen ba har sai an samar da halattacciyar majalisar dokoki a jihar da za ta tsara yadda ya kamata gwamnatin ta kashe kuɗaɗen. Kotun ta yanke wannan hukuncin ne bayan wata ƙara da majalisar dokokin jihar Rivers ta shigar ƙarƙashin jagorancin kakakin majalisar dokokinta, wato Martins Amaewhule. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
A yau Laraba dai ne kotun da ke da mazauninta a Abuja ta ba da umarnin ga babban bankin Najeriya da babban akanta na tarayya da kuma bankunan da gwamnatin jihar Rivers ke amfani da su. Mai shari'a G.S. Abdulmalik ta kotun ta kuma umarci CBN da bankunan Zenith da Access da kada su sake barin gwamnan Siminalayi Fubara na jihar ya taba ko sisi daga asusun haɗaka na tarayya. Haka kuma alkalin ta bayyana cewa kuɗaɗen wata-wata da aka ba wa gwamnan Fubara sun saba doka, kuma wajibi ne a dakatar da ci gaba da hakan. Ta ƙarin haske cewa gabatar da kasafin kuɗin jihar da gwamnan Fubara ya yi a gaban mutum huɗu kacal a zauren majalisar dokokin jihar ya saba wa dokokin kundin tsarin mulkin Najeriya. Don haka ta ƙara da cewa aiwatar da haramtaccen kasafin kuɗi da gwamnan ya yi a baya ya saba tanadin kundin tsarin mulkin da ya rantsuwa cewa zai kare. Ana dai ganin wannan sabon hukuncin bai rasa nasaba da rikicin da ke akwai tsakanin gwamna mai ci Siminalayi Fubara da kuma tsohon ubangidansa, ministan birnin tarayya Nyesom Wike. Rikicin siyasar jihar Rivers ta yankin Niger Delta mai arzikin man fetur a Najeriya ya daɗe yana jan hankalin jama'a faɗin ƙasar tun daga kammala zaɓen shekarar 2023. Da yawa na kallon rikici a matsayin wata gwagwarmayar kwatar iko tsakanin gwamna Fubara da kuma ministan birnin tarayya Wike. Bayan kammala zaɓen shugabannin ƙananan hukumomin jihar da aka gudanar a ranar 5 ga watan Oktoban bana, wanda kuma jam'iyyar APP mai haɗin gwiwa da gwamna Fubara ta lashe. Da farko dai wasu daga cikin jam'iyyar PDP, ciki har da waɗanda gwamna Fubara ya naɗa shugabannin riƙon ƙwarya a ƙananan hukumomin jihar, sun koma jam'iyyar ta APP. Komawar suke da wuya suka samu tikitin takarar shugabancin ƙananan hukumomi a zaɓen, wanda kuma suka samu nasara. Hakan ya sa ake tunanin watakila gwamna Fubara ne ya tura su can, kasancewar PDP ba a hannunsu take ba. A lokacin kuma wani abu da ake ganin ƙarfin iko ne da Wike ke amfani da shi, rundunar 'yan sandan jihar Rivers ta janye jami'anta daga dukkan sakatariyar ƙananan hukumomi 23 da ke faɗin jihar. Hakan na zuwa ne bayan kammala zaɓen ƙananan hukumomi tare da rantsar da waɗanda suka yi nasara. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 17 a Najeriya da Jamhuriyar Nijar. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za mu je Ghana domin jin dalilin da ya sa hukumar zaɓen ƙasar ta dakatar da buga takardun kaɗa kuri'a na zaɓen shugaban ƙasa. Yanzu bari mu nufi wato jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyoyin 'yan ƙasar mazauna Turai da Amurka da kuma wasu ƙasashen Afirka suka rubutawa wato suka ko kuma in ce sun rubuta wata buɗaɗɗiyar wasiƙa ta haɗin gwiwa ga shugaban majalisar mulkin sojan ƙasar, Janar Abdulrahman Tchiani, inda suka roƙe shi da ya afuwa ga tarin sojoji da 'yan siyasa da ke tsare tun a lokacin tsohuwar gwamnati. Sai dai wasu 'yan ƙasar na ganin ya kamata a haɗa da mutanen hambararriyar gwamnatin da ake tsare da su. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
'Yan Nijar kin mazamna ƙasashen waje da suka sa hannu ga wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa sun ce sakin waɗannan fursunoni da gwamnatin mulkin soja ta gada daga gwamnatin mulkin jam'iyyar PNDS Tarayya zai taimaka wajen sasanta 'yan ƙasa da kuma haɗa kan 'yan ƙasar. Ta hakan ne kuma mawallafa wannan wasiƙa suka nuna damuwa kan yadda wasu daga cikin waɗannan fursunoni suka fara mutuwa a gidajen yari. Wasun kuma na fama da rashin lahiya, in ji wasiƙar. Akan hakan kuma suka buƙaci shugaban majalisar CNSP Janar Abdurrahman Tchiani da ya nuna jin ƙai ko don iyalan fursunonin. Batun da Malam Ibrahim, wani ɗan ƙasa da ke bibiyar wannan lamari, ke cewa su ma ra'ayinsu irin na 'yan ƙasar ne mazauna ƙasashen waje.
A hakikanin gaskiya, mu ma muna daga cikin waɗanda muke ganin cewa yana da kyau a tsaya a diba lamarin waɗanda ake tsare da su, wanda dalili ne na siyasa aka kama su na yunkurin juyin mulki.
Ko da yake Abdulkarim Anisi, wani ɗan jarida mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, na da ra'ayin da ya sha bamban da nasu.
To ai sai bincike ya yi aikin shi ko? Sai in bincike ya yi, shari'a ta yi aikinta. Wanda aka ga bai da laifi shi za a saki. Mai laifi kuma dole doka ta bige shi ko?
Amma ba a ce a duka a saki 'yan siyasa ko soja wanda aka kame. In ka ga an kama mutum yana da laifi ko ana tuhumar shi da wani abu.
Sai dai a nashi ɓangare Abdulnasir na Hantsi Jori na makarantar demokuraɗiyya na ganin ya dace a bi umarnin kotu don ta wanke wasu daga cikin mutanen.
Akwai waɗanda ma doka da kanta ta nuna cewa ba sa da laihi sam sam sam, kuma har yanzu ake ci gaba da riƙe su. Kuma akwai waɗanda cikinsu ma ba a ma san me yasa an ka kama su ba, ba a ma san wani laihi ne sun kai ba, kuma har wanga lokaci suna ci gaba da kasancewa cikin kurkuku.
Abdulnasir na Hantsi Jori ya kuma ƙara da cewa ba waɗannan fursunoni ba kaɗai, hatta na hambararriyar gwamnatin da ake tsare da su ya dace su ma a sallame su.
Idan gaskiya ne CNSP sun yi na'am da dukka waɗansu dokoki da ke kare haƙƙin ɗan adam, ya kamata a gaugatar da sakin manya-manyan 'yan siyasa da sauran sojawa da an ka kama domin sun kasance cikin ikon da an kai ma juyin mulki. Saboda ba haramu ne ba mutum ya kasance cikin wani iko.
Sai dai wasu 'yan Nijar da ma manazarta kan al'amuran yau da kullum na ganin ko da shugaban majalisar mulkin sojan Janar Abdurrahman Tchiani zai amince ya saki 'yan siyasa da ake tsare da su, zai kuma yi wuya ya iya sakin sojojin da ke tsare waɗanda kotu ta samu da laifin yunƙurin juyin mulki a lokacin gwamnatin shugaba Muhammadu Isufu, da iyalan sojojin a wancan lokaci suka zargi Tchianin da kitsa maƙarƙashiya wajen kama mutanen su. Duk da cewa a ranar 24 ga watan Oktoba 2023 da ta shuɗe, kotun ɗaukaka ƙara da ke Yamai ta umarci a saki wasu daga cikin sojojin, amma har yanzu shiru ake ji.
Rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. To daga batun neman afuwa sai kuma siyasa, inda hukumar zaɓe ta ƙasar Ghana ta ce ta dakatar da buga takardun kaɗa kuri'a na zaɓen shugaban ƙasa bayan mutuwar 'yar takarar shugaban ƙasa ta jam'iyyar Ghana Freedom Party, wato GFP. A yayin da jama'a ke ta jimamin rasuwar fitacciyar 'yar siyasar, hukumar zaɓen ta baiwa jam'iyyar ta GFP wa'adin kwanaki 10 da ta gabatar da sabon ɗan takarar shugaban ƙasa. Ga rahoton Fahad Adam.
Tuni dai mataimakin marigayiyar shahararriyar 'yan siyasar ta ƙasar Ghana, Akua Donkor, wadda ta kafa jam'iyyar Ghana Freedom Party kuma 'yar takarar shugabancin ƙasar jam'iyyar, Mr. Kwabena Agyemang Appiah Kubi, mai lakabi da Roman Fada, ya ce a shirye yake ya maye gurbinta a zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa. A cikin wata sanarwar da hukumar zaɓen ƙasar ta fitar, ta ce ta samu labarin mutuwar 'yar takarar shugabancin ƙasar ta jam'iyyar GFP, kuma tuni ta dakatar da buga takardun kaɗa ƙuri'a na shugaban ƙasa wanda tuni aka yi nisa, inda kuma ta baiwa jam'iyyar tsawon kwanaki 10 domin maye gurbin 'yar takarar, yayin da ɗaya ɓangaren kuma al'umma ke ci gaba da juyayi da ta'aziyya. Malama Sa'adiya Abubakar Kabir wata mai sharhi ce akan harkokin yau da kullum a ƙasar Ghana.
A iya cewa Madam Akua Donkor jarumar mace ce kuma jajirtacciyar mace, saboda irin jajircewarta da ƙoƙarinta da ta yi a fannin siyasa a nan ƙasar Ghana, musamman ma a jam'iyyarta na GFP. Sannan kuma idan muka duba a cikin mukamin nata da ta riƙe, ta zama 'yar majalisa a Kwabrim ta Gabas kenan a gidan majalisar dokoki. Sannan kuma a yanzu haka ta tsaya takarar shugaban ƙasa, amma kuma Allah bai yi za a yi da ita ba, Allah ya karɓi ranta.
Duk da yake Madam Akua Donkor ba ta da zurfin ilimin boko, inda ta kai ta kawo ko turanci ma ba ta ji sosai, amma a hakan ta zama 'yar majalisar dokoki a ƙasar ta Ghana, wata ƙofa da masana suka ce ta buɗe kuma ta ƙara wa mata ƙwarin gwiwa musamman a fagen siyasar ƙasar. Malama Sadiya ta yi ƙarin haske kamar haka.
To wannan jajircewar nata da ta yi, mu ma mata kamar wani ƙofa ne, ko kuma in ce wani ƙwarin gwiwa ne na tada mu kwana. Saboda kin ga idan muka kula, Madam Akua Donkor ba wai tana da zurfin ilimi ba, ko kuma ma in ce ma ba wai tana ma da ilimi ba, amma ta iya ta tsaya tana ganin za ta iya ta yi, har ma ta kai matakin tsayawa a matsayin ta takarar shugaban ƙasa kai. Kuma inda ba don mutuwa da ya zo ya yi halinsa ba, mun san cewa za a yi zaɓen nan da ita, amma da Allah ya kuma ba za a yi zaɓe da ita ba. Mu ma mata wannan yana nuna mana za mu iya mu tsaya mu yi ƙoƙari kuma mu yi abin da ake ganin mu mata ba za mu iya mu yi ba. Sannan kuma mu mata kuma za mu iya mu kawo ci gaba a rayuwarmu da muke ciki, domin gaskiya Madam Akua ta nuna wa mata cewa ba sai kin je jami'a ba, ba sai kin zurfin karatu ba, idan dai kin tsaya kika Jajirce, kina gani zaki iya ki mulki al'umma, kuma al'umma sun yarda da ke, sun aminta da ke, to zaki iya ki. To wannan dai gaskiya wani babban gibi ne da mu mata muka samu.
Babu shakka za a daɗe ana kewar Madam Akua Donkor a fagen siyasar ƙasar Ghana, duba da yadda ta jajirce, sannan kuma yadda wasu kalamanta ke nishaɗantar da jama'a, wasu lokutan ma har da sa dariya. Yanzu dai ana sa ran mataimakin nata Mr. Kwabena Agyemang Appiah, mai lakabi da Roman Fada, shine zai maye gurbinta a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi ran 7 ga watan Disamba. 'Yan takarar shugabancin ƙasa 13 ne za su fafata a wannan zaɓe, sai dai takarar za ta fi zafi ne tsakanin mataimakin shugaban ƙasa mai ci yanzu Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia da tsohon shugaban ƙasar ta Ghana John Dramani Mahama. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To shugaban rukunin kamfanin ko kuma kamfanonin Dangote, Aliko Dangote, ya ɗora alhakin ƙarancin man fetur da ake samu a Najeriya kan dillalan man fetur da ya ce ba sa saya daga gare shi. Dangoten ya bayyana haka ne bayan wata ganawa da kwamitin shugaban ƙasa kan sayar da ɗanyen man fetur a naira ga kamfaninsa. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Hamshakin attajirin na Afirka ya kuma buƙaci babban kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL da kuma 'yan kasuwa a faɗin ƙasar su daina shigo da mai daga waje. Ya ce matatarsa ita ce mafita ga batun dogayen layuka da ake samu a gidajen mai da ke faɗin ƙasar. Kana ya bayyana cewa sun shigo da mai daga waje kafin yanzu nan da gwamnatin ta ba su adadin zai iya wadatar da Najeriya.
Sun ba mu kamar jirgi huɗu wanda yake shine barrel 325,000. Amma mafi yawan wanda yake muka sarrafa, mun sarrafa daga wanda yake ma muka shigo ne da shi daga waje. Muka ɗauki namu fetur ɗin muka riƙa ba da kafin ma mu karɓi abun ga crude ɗin. To amma kamar da nake faɗa yanzu akwai fetur da yawa. Muna da yanzu miliyan 500 lita a cikin tankunan mu.
To amma kuma hamshakin ɗan kasuwar Alhaji Aliko Dangote ya ce har kawo yanzu bai san dalilin da ya sa dillalan man suka ki zuwa domin sayan mai daga gare shi ba, inda kuma ya koka kan yadda ya ce matatan na da wadatacce, amma 'yan ƙasa na ci gaba da kokawa kan karancinsa da tsada a gidajen mai.
President ya riga ya tabbatar kuma ya yi magana da mu, bana jin inda akwai wanda yake zai zo ya saba abin da ya faɗa cewa a je a yi. Mun gaya musu ma su zo su saya kamar da NNPC suka sayar musu. So sai yanzu muna jiran su ne su zo su soma ɗauka. Ka san wannan business ne wanda yake mu ma sababbi ne, yanzu muka shiga yi. Saboda haka akwai abubuwan da yake da yawa za ka gan su kamar sun yi kama da mutum, amma wani lokacin ba wannan ba ne ba. So muna jiran su su zo su ɗauka.
Kazalika ya kara da cewa a yanzu haka matatarsa ta fara shirin sayar da mai ga wasu ƙasashen waje, lamarin da ke alamta cewa batun sayo mai daga waje ko tsadarsa na iya zama tarihi. Kuma baya ga ƙasar Libya a Afirka, ita da Algeria, babu wata ƙasa da ta kai ga wannan matsayi.
Akwai Angola, akwai Saudi Aramco, amma wani waje za su kai. So mun yi magana da su, mun yi magana da Ghana, mun yi magana da Angola. So akwai ƙasashe da yawa da yake sun nuna abun nan muhimmancin cewa za su yi. To zai zama babban tarihi ne a Najeriya domin ba a taɓa yin wannan ba. Ƙasashe biyu ne kawai suke yi, Libya da Algeria. Banda su kowace ƙasa da kake gani a Afirka shigowa take da su. Zai zo ya sauko. In ka zo, in suka zo suka ɗauka, mutanen da yake suke saya a cikin baƙar kasuwa suna biyan 1,500 kowanne, duk wannan za a soke. Za ka zo wani lokacin ma in dai za a ɗauka ɗin, za ka ga wani lokacin ka shiga gidan mai kai kaɗai ne ko ku biyu ko ku uku. Amma zancen rashin mai a Najeriya babu, ya zama tarihi.
Hakan dai na zuwa ne ƙasa da wata ɗaya bayan da gwamnatin tarayya ta fara aiwatar da tsarin sayar da ɗanyen man fetur a naira ga Dangote maimakon kuɗin dala. Gwamnatin tarayyar Najeriya dai ta ce matakin zai daidaita farashin man fetur a ƙasar da kuma ƙarfafa kuɗin naira ta hanyar rage buƙatar amfani da dala wajen hada-hadar ɗanyen man fetur. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Ta muna shaidawa masu sauraron mu cewa mitocin da ake samun mu a rediyo sun sauya a wasu shirye-shiryen. A shirin safe yanzu za a riƙa samun mu a mita 49 da kuma 41. Shirin hantsi na nan akan mitoci 31 da 25. Sai kuma shirin rana akan mita 13 da 11. Yayin da shirin dare ya koma kan mita 31 da 25. Da fatan za a ci gaba da kasancewa da mu. To kafin mu yi sallama da ku, bari mu Je shafinmu na bbchausa.com domin mu ji wato labaran da muka wallafa, inda akwai a shafinmu na kai tsaye: kotu ta ɗage shari'ar EFCC da Yahaya Bello zuwa watan Janairun shekarar 2025. Akwai kuma muna ɗaukar matakan magance matsalolin Arewa. To masu sauraro, a nan za mu sallama da ku a madadin Umaima Sani Abdulmumin da ta tsara shirin da Ahmed Wakili da haɗa mana sauti. Raliya Zubairu ke muku fatan alheri daga sashen Hausa na BBC.